To kai tun da kai maganar zillin zawali, kamata yi kafin rana ita yau ka samu wato zillin zawal. Abin da ke cewa zillin zawal shine idan rana ta zo tsakiyar duniya a ƙasashe irin namu, Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, da muke equator, muke tsakiya. To idan rana ta zo tsakiya kamar 12, to inuwa tana ɗashewa, sai ga gaba ɗaya babu inuwa, sai ɗan abin da baka rasa ba wanda bai isa ka ce da shi inuwa ba. To da ta karkata daga tsakiyar nan, to in ta karkata, ta soma ɗan karkata, to inuwa za ka ga wuyanka ya soma bayyana. In ka tsaya a tsaye za ka ga wuyanka. To wannan inuwar da in rana ta tana tsakiya ta ɗashi, to idan ta soma karkata, inuwar da ta soma tsaho ɗin, to ita ce za ka auna ta da tafin ƙafarka, ko na dama ko na hagu. To wannan ɗan yatsanka, babban ɗan yatsa gajeren nan na ƙafarka, wasu suna da wani ɗan ƙashi a nan kamar wani ƙari. To sannan kuma ka ƙara yowa baya kafin ka zo dunduniya, ko wani ɗan ƙullutu shi ma, wani ɗan ƙashi-ƙashi. To wannan ƙashi-ƙashin da yake tsakiyar tafin ƙafarka, wanda ka dubi kwarin tafin ƙafa, akwai wani ƙashi ɗan dunƙulallen abu a ƙafarka, wanda shi wannan, to shi ne za ka haɗa shi daidai da kuma babban ɗan yatsanka na ƙafa. Ina ganin bari in nuna. To wani kai tashi ka ga. Amma wani mutum ya wuce shekara 10 yana iya ɗage ƙafa ɗaya, amma bai shekara 10 ba, ba zai iya ɗage ƙafa ɗaya ba, sai ya faɗi. To yanzu shi wannan ya riga ya wuce. Wannan, kaga wannan? To shi za ka nuna mutane wannan ƙashin nan. Daga shi ba idon sawu ba. Yawwa, an gan shi ko? Wannan ƙashi-ƙashin an gan shi ko? To wannan ƙashin, to shi za ka haɗa a je, to shi za ka haɗa shi, ɗan zo mana, ai ba gama ba. Shi za ka haɗa shi, shi wannan ya haɗu da wannan, misali haka. A'a, haka dai, haka dai. A zai nuna muku wannan ya haɗu da wannan. A'a, nan dai. Ya zo ya haɗu da wannan ƙashin.
Nan da nan?
Eh.
Haka?
Yawwa. To sai ka nuna mutane wannan ƙashin shi kuma ya haɗu da wanda ka fara nuna musu. Haka za ka yi wannan, ka haɗa shi da wannan, shi ake nufi. To idan ka ɗauki wannan ƙashin na tsakiyar ƙafarka, to sai ka haɗa shi da kuma wannan ɗaya ƙashin na jikin babban ɗan yatsanka. To in ka haɗa su zai su haka. To wannan tsawon shi ne zillin zawal, wato inuwa wadda take samuwa bayan rana ta bar tsakiya. To duk lokacin da za ka auna tsawon inuwarka ta yi daidai da kai, ko kuma ta yi tsawonka sau biyu, sai ka cire wannan, saboda shi baya cikin ma'auni. To in an ce ana neman zillin zawal, shine wannan da aka yi haka ɗin. To in ka tashi auna zira'i ɗaya da Imam Maliku ya faɗa, to sai ka auna zira'i ɗaya nan akan inuwar ƙarshe na zillin zawal ɗin. To shine zai baka ko ƙarfe nawa ne. Yanzu kai ka gane? Zo, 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 nuna maka. Yauwa, tsaya. Kaga wannan? Yauwa, da wannan. Yauwa. To kaga in ka ɗauko sai kai haka. Daga nan zuwa nan. In aka yi haka. Eh, eh. Kaga.
Kaga to zuwa nan, kaga don haka shi a kafarsa kamar tsawon wannan da kuma gaba biyu ta ɗan yatsa shi ne tsawon shi zillin zawalinsa. To kowa in ya auna da kafarsa inci 12 haka, 12. To in inci 12 ne, sai ka ɗan ƙara, sai ka ƙara kuma kamar haka a kai a tsawon kafarsa. Kai ma ka je ka auna da taka kafar, kai dai ka gane yanzu zillin zawali. To yanzu kafin rana ita yau sai da ya ka fara jin nawa bayanin. Idan rana ta zo 12, 12 rana daidai, to sai ka zo inda inuwa za ta karkata, da ta karkata ta yi daidai da wannan tsawon da ka gani, to wani shine zillin zawal. To in ka tashi auna zira'i, sai ka ɗora zira'in hannunka kuma a kan gaban, ka gane? To shine zai baka ƙarfe nawa?
Yana nufin kenan daga inda wannan tsawon yake kuma in zo in ƙara.
Eh. Yawwa, a gaba. To wannan zira'in naka shine ake amfani, ba za ka auna da wannan ba. Yawwa.
Kuma wannan kullum measurement ɗin kullum yana nan.
Kullum yana nan har abada sosai, saboda abin da ake so shine, abin da musulunci yake so abu uku ne: haɗin kai, tsari, a yi abu tare. Yanzu misali ka kalli masallacin Makka, alhazai sun zo ko ana umara ko kaza, wancan can, wancan can, ka gansa a talabishin ba za su burge ka ba, amma da sun yi kullun nan na sallah sai ga abin ya burge ka. Don me? Saboda tsari. Amma kafin su zo a fara sallah ba za su burge ka ba, saboda ga wannan can yana sallah, wancan. Amma da an kabbarta sallah, kowa ya zo ya shiga sahu, suka yi da'iran nan, suka yi kurin nan, kai kanka za ga abin ya burge ka, suna tsaye ko suna zaune ko suna sujuda. Saboda me? Saboda tsari. To abin da musulunci kullum yake ba wa muhimmanci shine haɗin kai, tsari, tafiya tare. Idan misali aka ce mutum ya shigo gari ya ga ƙarfe 2 kowa yana sallah, ai shi kansa zai tunanin cewa wannan akwai tsari. Amma in ya shigo wancan na yi ƙarfe 1, wancan 12:30, ba zai fahimci tsarin ba. Kamar Ramadan, idan da ce aka ce kowa ya je Ramadan lokacin da yake so, wannan tasirin da mutane suke samu a Ramadan ba za su same shi ba. Saboda me? Saboda a hargitsa ake. Amma wannan tsarin, idan soja yana fareti ko ɗan sanda yana burge ka, kaga kafafuwan da sun haka sun dawo sun haka, dole kwakwalwarka abin ya baka sha'awa. Saboda me? Ana yi tare. Amma idan kowa yana nasa, kai kanka zaka ce har bata mati ne. To da haka shine abin da musulunci yake so, cewa mutane su zama kansu a suna yin abu tare kuma suna tafiya a kan tsari. Wannan shi zai ba su haɗin kai. An fahimta? To shi yasa su mutane ba sa fahimtar wannan manufar, sai kowa gani yake yi kamar in ya ɗauki nasa tsarin ya tafi shine ya bi Allah. Shi yasa malamai suka ce idan za ka yi sallah kai kaɗai, to gara ka haƙura lokacin sallah ya yi fita ka yi jam'i. Saboda me? Saboda za a samu tsari. Amma idan kai za ka yi kai misali a ce ƙarfe 3:30 sannan za a yi sallar azahar ko ƙarfe 4 a jam'i, to gara a yi jam'in ƙarfe 4 da kai da ka yi taka sallar ƙarfe 2, saboda wannan tsarin ya tabbata. An fahimta? To wannan shine abin da ake nufi. To kuma mutane da yawa su ba su san wannan ba, sai kowa yana ƙoƙarin ya zo da nasa tsarin. To ƙwarai kuwa, kai ba ma'aikacin banki ba ne? Akwai wanda ya fi banki tsari da kuka rushe tsarin yanzu ba ga yanan kuna tafiya illa masha Allahu ba. Da can da kuke tafiya akan tsari, kafin ku zo ku ce wai wanda duk ba shi da digiri bai isa ya zama manaja ba, alhali wani dan firamare ne amma ya riga ya je GM kuma ya kware akan aikin. Kuka zo ka ɗauko wani certificate na ƙarya kuka ce wai sai mai digiri, kuka duddoko mutane suka faɗi ƙasa, ba ga nan kuma kun faɗo ba. Shi darajar da banki yake da ita da haka yake da ita yanzu? A to ba ga irinsu nan ba yanzu suna ruwa manyan. A to za ka tsari Shine daidai. In ka cire tsari, ka fitar da abu. To musulunci yana son tsari, kuma baya son rashin tsari, saboda rashin tsari baya ba da nutsuwa, ba kuma ya tafi da al'amuran safa akan daidai. Ka duba ko sarki idan ya hawa, kowane hakimi zai taho a tsare, kowane hakimi zai taho a tsare, amma da ta kace su taho kawai a hargitse, abin ba zai dinga burge ka ba. An fahimta? Yanzu ko bishiyar gidanka ce, idan ka yanke ta, kai trimming nata, ta yi ba da shape, ta fi kyau ko ganta kawai hargitsatsa kamar kan mahaukaciya. An fahimta? To shi sa aikin haji malamai suka ce idan Saudi Arabiya ta ce ranar Juma'a shine Arfa, kai kuma ka ga wata cewa a lissafinka ranar Alhamis ne Arfa ko ran Asabar ne Arfa, in ka je ka tsaya ba ta ba kai. Misali, ka tabbatar cewa Saudi Arabiya son zuciya ta yi da gangan, misali cewa kamata yi Arfa ta zama ran Juma'a ko ta zama ran Asabar, wannan shine a lissafi daidai. Sai shugaban Makka ya ce to ba za a yi Arfa ranar Juma'a ko Asabar ba, ran Litinin za a yi. To in ka zo kai ta ran Asabar ko Juma'a ba ta ba. Wannan tsarin da shi ya faɗa shine daidai. An fahimta? Shi yasa malamai suka ce idan kai da sarki kuna ba kwa shiri, ka ga wata, kuma kowa ya san kai mutumin gaskiya ne, ba mutumin banza ba ne, ka ga wata, amma shi sarki saboda ba kwa shiri sai ya zo ya ce shi bai da ganin watanka ba, kuma ya san kai ba makareci ba ne, kuma an san ka san abin da kake, sai ya ce shi a wurinsa shi sai gobe za tashi da azumi. To duk wanda ya bi ka kai ya yi laifi, wanda ya bi shi kuma shi ne daidai, saboda ya tsaya akan tsari, akan ƙa'ida. An fahimta? To eh, sai ka haƙura, ko kai azumi a ɓoye, ko ka haƙura ka ci abincinka. Subki ya ga wata, malamin hisabi ne, kamar yadda ka san malam falaki haka yake, malami ne na addini, malamin hisabi ne, ya tabbatar da ganin wata ba ranar zai abku ba, amma sarki dan ya ɓata masa da ya ce wata ya tsaya, mu mun yadda. Dole ya bi shi, ya ajiye iliminsa, saboda dole dan ya bi tsari. Inna Allaha ma'al jama'a. An fahimta? To ina za mu tashi? Shuruɗin hako ya ce ba shuruɗin sihatuha, sharaɗin ingancin sallah, wahiya su ne a ɗaharatu, tsarki, min alhadasil asgar, daga ƙaramin kari kamar bawali ko bayan gida ko rihi. Wa huwa adamul wudu'a, shine mutum ya zama ba shi da alwala. Wa min alhadasil akbar, haka kuma ya zama na mutum yana da tsarki babba, wato in janaba ce to yayi wanka, in haila ce yayi wanka, in jinin biki ne ya ɗauke ayi wanka. Wa huwa adamul ghusli min aljanabati, shine duk wanda bai wankan janaba ba to ba zai yi sallah ba, saboda bai wanka ba. Wa min al-khubusi, haka wanda kuma yake akwai kazanta a jikinsa dole ya wanke. Wa huwa najasatu fi thawbil musalli, shine najasar da ke jikin tufafin mai sallah, aw badnihi, ko kuma jikinsa, aw makanihi, ko wurin sallarsa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu salatan, Allah baya karɓar salatun sallah da gairi duhurin, wadda ba a yi mata alwala ba in ita ta kama ka, ko wanka in wanka ne ya kama ka. Na biyu, satarul aurati, suturta al'aura, satarul aurati, rufe al'aura. Liqaulihi ta'ala, domin Allah yana cewa khuzu zinatakum inda kulli masjidin, kowace sallah za ku yi to ku zama kun yi ado mai kyau. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Usman bin Affan, irin su Zubair bin Awwam da ire-iren su mawadata, duk sallar duniya sai sun sa riga daban. In azahar ta zo, in suke sallar asuba sun yi wanka, sun sa kayan suka je sallar asuba.
In suka tafi a zahar za su yi wanka su sa wata rigar, in za su tafi la'asar su yi wanka su sa wata rigar, in za su yi sallar magariba haka, in za su isha, wani ya sa riga biyar a rana, wani ya sa uku, wani ya sa biyu, wani ya wanka biyu a rana, wani ya wanka uku, wani ya wanka huɗu. Ba yanda za a yi su zo sallah ba suna fes ba. Kamirin sanar magajin nan za a gansu kullum kwas-kwas misali. To kullum haka ake so a ga mutum tsaf-tsaf. In za ka zo sallah a ganka fes, ka yi wanka, ka sa riga mai kyau, ka zo sallah, ba ka taho kamar an kwato ka daga bakin kura ba. To shine khuzu zinatakum inda kulli, kun yi ado kun zo wajen yin sallah. Fala tasihu salatu makashuful aurati, wanda ya sallah alhali ana kallon zakarinsa ko kuma ana kallon duburarsa, to wannan sallarsa ba ta yi ba. Iz zinatu min siyab, abin zai rufe al'aura. Wa auratul rajulu, al'auran namiji ko rajula, ma baina sirratahu wa rukubataihi. Shi namiji al'aurarsa daga cibiyarsa ne zuwa gwiwa. Wannan ita ce ƙaramar al'aura. Babbar al'aura shine zakari banda maraina da ƙofar dubura. Da haka idan mutum ya sa pant ya yi sallah da singileti, to a wajen wasu malamai ta yi, amma ya sake in lokaci bai fita ba. A wajen wasu malamai sun ce ba ta yi ba, amma in bai sake ba za a kama shi da laifin bai ba. Amma ba ce ka ce ka je kai ba, ana magana ne kan ƙarfin kowane hukunci. Imamul Bukhari yana ganin cewar al'aura shine iya pant, shine al'aura babba, ƙaramar al'aura shine cinya. Don haka idan ɗan bal ya sa wannan wandon ya rufe babba al'aura, in ya sallah ta yi, amma ya fi kyau ya sa dogon wando ko da siri kwata ne, sannan ya yi sallah. To al'auran namiji hawa biyu ce, babba da ƙarama. To shine ya ce wa auratun rajulu ko rajula, al'auran namiji ma baina suratihi, tsakanin cibiyarsa wa rukubataihi da gwiwarsa. Wa auratul mar'ati, al'auran mace kuma fi ma ada wajhiha, in banda fuskarta wa kaffaiha da tafin hannunta, to ko ina dole ta rufe shi in za ta yi sallah. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah baya karɓar sallar balagaggiyar mace illa bi khimarin, sai ta sa mayafi, hijabi ko mayafi wanda yake haƙas, irin mayafin iyamu da kakanninmu da ake da, ko kuma hijabi na zamani. Wa qawluhu, da faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma su ila an salatul mar'ati, da aka tambaye shi game da sallar mace, fiddir'i ta sa doguwar riga, wani khimari ta sa mayafi, bi gairi izarin, bata ɗaura zani ba. Faƙala ya ce iza kana dir'u sabigan, in dai rigar nan doguwa ce haƙas, yugaddi zuhura ƙadamaiha, zai rufe tafin ƙafarta, shikenan ko bata ɗaura zani ba sallah ta yi. Da haka kullum abin da ake so ka gane shine komai hawa hawa ne, babban al'aura da ƙaramar al'aura. Na uku, istiqbalul qiblati, kallon alqibla. Iz la tasihu li ghayriha, sallah ba za ta yi ba sai ka kalli alqibla. Amma idan awaye gari ya zama da mutane suke da ilimin hisabi, misali kamar a ce Malam Ibrahim Falaki da Malam Siddiq na gidan Alhaji Garba Mai Sikeli, Allah ya ji kansa, to a ce su biyu su haɗu, sai ɗayansu ya ce shi nan ce alƙibla, ya nuna kudu, sai kuma ɗayan ya ce shi yana ganin arewa ce alƙibla, to baya halatta ɗayansu ya limanci ɗaya, sai dai kowa ya sallasa, saboda kowa iliminsa ya tabbatar masa da gaskiyar cewa ga inda alƙibla take. Ba za a yi dai ajiye iliminsa ya ibi ɗaya ilimin da bai da shi ba, domin shi a wurinsa ba alƙibla ba ce. Amma da shugaba wannan zai ce kudu ne, wannan ya ce arewa, sai shugaba ya ce shi yana ganin arewa ne, ya ɗauki ra'ayin ɗayan, to shi ɗayan dole ya haƙura ya ajiye iliminsa kuma ya zo ya biyayya, saboda biyayya ga shugabanci. An fahimta? To Amma idan mutum ya rasa inda alƙibla take, duk inda ya kalla ta yi, ba sai ka da kanka ba. In ka zo ka rasa wanda zaka tambaya, kawai ko ina ka kalla kai sallaka. In daga baya aka gaya maka ba daidai ba ne, sallaka ta yi, nan gaba ka gyara. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wa haisu ma kuntum, duk inda kuke, fawallu wujuhakum shadarahu, ku kalli inda Ka'aba take. Mu da muke nan mu kalli inda Maka take, waɗanda suke Maka su kalli inda masallaci yake, waɗanda suke cikin masallaci su kalli Ka'aba. Kowa daidai abin da ya fi masa sauƙi shine abin yi. Ya ce almasjidul haram shine kallon masallacin Makka, gaira annal ajiza an istiqbaliha, amma wanda ba zai iya kallon alƙibla ba da khaufin, saboda yana jin tsoro, in ya kalli alƙibla to zai juya wa abokin rigimarsa baya. Kaga ba zai kalli alƙibla ba, sai ya juya mata baya, ya kalli inda abokin rigimarsa zai taho, kamar a yaƙi da shauransu. Au maradin, ko saboda rashin lafiya, yana kwance a gadon asibiti, gadon asibiti kuma kamar mu a ƙasarmu da gabas ce alƙibla, gadon asibitinsa yana kallon yamma, ai ba za a tilasta gadonsa sai ya juya ba, ya yi sallarsa haka kawai, ba za a juya gadonsa ba, shi ma ba za a juya shi ba, a bar shi a inda yake. Yau mutumin da ya saɓe, wuta ta zuba a jikinsa ko kuma gas ko wani abu in zama ya saɓe, to in ka je garin juya shi ya azabtar da shi kake. Ko wanda yake an riga an sisi an lillika masa kayayyaki na likitoci a jikinsa, ai ba za ka taɓa shi ba, sai ka bar shi a inda yake yana kallon yamma, ya je ya sallarsa a yamma ko kudu ko arewa, duk inda ya samu kansa, ba za a juya abin asibitin ba a ce wasu ya kalli alƙibla. A wannan ka bar jahili da iliminsa. Na? In yana kallon saman ma ita haka, ina kallon saman ita haka kawai, shine sai dinga amfani da makyaftansa, idan su ya buɗe yana tsaye, ya ɗan rage shi yana yin ruku'u, ya buɗe ya ɗago, ya rufe ya yi sujuda, shi kenan ya imai. To wa nahwihi ma, da makamancin waɗannan, yasqudu anhu hadha sharɗu, to shi wannan shara'i na kallon alƙibla babu shi a kansa, li'ajazihi, saboda gajiyawarsa. Kama annal musafiru, kamar da kasan matafi, lahu an yatanaffala, zai iya yin nafila ala zahari dabbatihi, akan dabbarsa, haisu ma tawajjahat, duk inda dabba ta kalla, lil qiblati, alqibla ta kalla, wala gairiha, ko ba alqibla ba. Amma idan misali lokacin sallah zai fita, kana jirgin sama, kawai kalli inda kake tafi, ba sai ka tashi daga kujerarka ka nema alƙibla ba, ba sai ka tambayi falin ba, yi sallaka akan kujera haka, shikenan. Ta yi wani ce ai ya gani a cikin makotasar an ce gado wanda yake rataye ba za a yi sallah a kansa ba, haka ne. Amma kamar da malamai suka ce fattaqullaha mastata'tum, ai jirgin sama yana kan iska, iska tana kan ƙasa, da haka za ka yi sallah. Izu domin ru'uya sallallahu alaihi wasallam, an ga manzon Allah yusalli ala rahilati, yana sallar nafila akan abin hawansa, wa huwa muqbilun min Makkata, alhali ya taho daga Makka, kun ga ya sa Maka a bayansa, ilal Madina, ya taho Madina, haisu ma tawajjahat bihi, duk inda dabbas ta kalla sai ya sallarsa. To waɗannan su ne sharuɗa guda uku da suka zama dole. Amma idan dalili ya kama, kamar misali ɓarayi su ƙwace muku sutura ku gaba ɗaya, ko mutane sun shiga wanka kuma suka fito suka tarar kayansu ba sa nan, to sai su yi sahu, liman ba zai shige gaba ba, sai ya tsaya a cikin sahu na gaba, sai ya zama na kowa kuma ya rufe idansa, a dinga sallah ido a rufe, ruku'u da sujuda, wanda duk ya buɗe idansa sallarsa ta ɓaci kawai. Ko kuma dukkansu su zauna su miƙe ƙafafuwansu, kowa ya miƙe ƙafarsa ya kalli alƙibla ya kabbarta, ko kuma da yashi kowa ya ɗebi yashi ya rufe kamar yadda yara suke yi, ya rufe yashi iya inda zai rufe masa zakarinsa sai ya kabbarta sallah. Na? Yadda ake gashin kaciya da yashi haka, an fahimta. To duk wannan kaga an wa mutum afuwa sai ya sallarsa haka.
Amma wanda ya duka kuma zai sallah, ga gadon bayan tsakanin gadon bayan da abu, taguwarsa ba ta rufe ba, wannan kuma ya sallarsa take?
Sallarsa ta yi. Ai waɗannan matasa ne 'yan birni, za su daina sun yi shekaru irin naka ai. Wannan saboda ƙuruciya ne suke yi, Sannan su ta yi. Ka fahimta ko? Sannan su ba ce ba ta yi ba, domin ba babba al'aura ba ce, ba wanda ya ga shatin duburarsu, babu, kawai shatin abin nan mazauninsu aka gani. Da aka sannan su ta yi, sai dai a ce sun yi makaruhi. Amma tun da yara ne matasa, kansu yana da zafi, wasu ma sun da duniya ta sa gaba ba, ka ƙyale sun ci in sun kwambi za su daina.
Wato wannan kuma kamar da aharar yi ce a rinsa ido dan za a yi sallah, wato liman ba zai wuce gaba ba kenan, gaba ɗaya za su je.
Sahu za su yi gaba ɗayansu a tsakiyar, liman zai wuce gaba, ya wuce gaba kuma ya zama matsala kenan.
Na saka da alheri.
Ah, ba a ganin lokacin da sahabbai ba su da sutura isasshiya, ai kaga cewa aka yi kada mata su ɗago daga ruku'u sai maza sun ɗago, saboda wani zaninsa bai wuce gwiwa ba, kamar irin mini siket na ne na 'yan mata. Da haka wani in ya ɗago, in ya yi ruku'u, al'aurar suna ba shi. Zaka ce mata su daina ɗagowa sai maza sun gama ɗagowa daga ruku'u, sannan su su ɗago, saboda kada su ɗago su ga al'auran maza. An fahimta? Saboda a lokacin ba su da sutura. To, almadatu rabi'a, darasi na huɗu, fi furudu salati, abin da yake lalle a yi shi a sallah, wasu na nuha, da kuma abin da yake muhimmi a sallah, wa makaruhatuha, da abubuwan kyama a sallah, mubdalatuha, da abubuwan da yake bata sallah, wa ma yubahu fiha, da abin da ba laifi rashin yin yafi, amma kai baka yi laifi ba amma rashin yafi. Furuduha, abin da yake farilla a sallah shine furudus salati hiya, abin da yake farilla a sallah ga na ɗaya, alƙiyamu fil faridati, tsayawa a tsaye a sallar farilla, lil qadir alaihi, ga wanda yake da iko, dole ne ga wanda yake da iko. Fala tasihul faridatu, sallar farilla ba ta halatta min julusun, mutum yayi ta a zaune, lil qadir al qiyami, in dai mutum zai iya yin ta a tsaye. Liqaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya masu bin Allah, ku tsaya kyam a matsayin ku na masu biyayya ga Allah. Wa qaulin rasul sallallahu alaihi wa sallam, da faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam li Imran bin Hussein, da ya ce da Imran bin Hussein, kun san Imran bin Hussein shekararsa 30 yana fama da basir, da haka baya iya zama, shekararsa 30 a kwance, sai dai ya juya nan ya juya nan, yana fama da basir irin mai tsirin nan da ba zai iya zama ba. Shine yake roƙon Allah cewa Allah, idan ciwon nan ya fi min alheri da in warke in tafi jihadi, to na gode a banmu. In kuma in tafi jihadi ya fi min da ciwon nan, to a warkar da ni. To bai warken ba. Shi na kace mala'iku su ne masa sallama. To annabi da ya ga cewa halin da yake ciki na basir, baya iya zama saboda basir, ba irin yanzu ba ne bari a je a yi masa operation. Da sai annabi ce salli qa'iman, kayi sallah a tsaye idan zaka iya. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, fa qa'idan, kayi a zaune. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, fa ala jambin, ka kwanta a ɓangaren dama ko hagu ko rigingine. Na biyu, anniyatu, zuciyarka ta san za ka yi sallah iri kaza. Anniyatu niyya, wa hiya azmul qalbi, shine zuciya ta yarda da abin da za ka yi, ta san me za ka yi. Ala ada'i salatin mu'ayyanati, cewa zuciyarka ta tabbatar da cewa ga sallar da za ka yi, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba ko nafila. Li qauli sallallahu alaihi wa sallam, dan annabi ya ce innamal a'malu binniyati, duk wani aiki ya danganta da irin niyyarsa. Na biyu, takbiratul ihram, kabbara harama. Ita kabbara harama dole ce a sallah, amma idan misali mutum ya zo ya tare liman ya ruku'u, kawai ce Allahu akbar ya tafi ruku'u, ta isa. An gane ko? Misali ce Allahu akbar, da kabbara da tafiya da ruku'u duk tare suka haɗu. Kabbara tsayuwa ce, ruku'u ne, to sallah dai ta yi. Ya dai fi kyau ce Allahu akbar a tsaye ya tafi ruku'u, amma idan ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'u gaba ɗaya ta yi.
Malam, wace hikima ce ta sa bai kawo niyyar daga farko ba?
Na?
Wace hikima ce ta sa bai kawo niyyar daga farko ba?
Bai kawo me?
Niyyar.
Ah, to ai niyya ba ta kai wancan tsayuwa ba, ba sai ka tsaya ba za ka fara niyya?
Ta nufin sai kai niyya za ka tsaya.
A'a, sai ka tsaya za ka yi niyya. Sai fa idan ka zo kana cewa ni wallahi na yi sallah a zahar ban yi niyya ba, sai a ce da za ka yi alula me a ranka sallah wace a zahar, da ka taho daga gidanka za ka masallaci me a ranka Sallah wace? A zahar. Ka gama niyya. A wajen fatawa sai a yi hukunci, amma nan wajen karantarwa ne, da ka tsaya Allahu akbar lokacin ka san me za ka yi. Amma idan ka riga ka zo ka kabbarta kana wa mutane kokwanton wai sallar ka ta yi ko ba ta yi ba, ka yi niyya ko ba ka yi niyya ba, sai a tambaye ka da kake alwala me kake yi? Alwala. Me kake shirin yi? Sallah. Wace sallah? Azhar. Da ka taho daga gidanka zuwa masallaci me kai niyya? Azhar. Da ka shigo masallaci me kai niyya? Azhar. Da aka zo a sallah me kai niyya? Azhar. Ka gama niyya. Ka fahimta?
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
Na'am. Kabar harama. Ai saboda an maka hamzarin sauri da kake ka zo ka bi sallah, da ka sai aka yi maka abuwa, abuwa aka yi. Shine bilafzi, lafazin da aka yadda Allahu akbar. Idan ka ce Allahu a'ala ba te ba, Allahu a'azam ba te ba, kamar yadda malamai ke cewa Allahu maudu, Allahu kura, Allah ƙasaitacce, duk ba te ba. Amma idan baka iya faɗa Allahu akbar ba, to sai ka faɗi abin da yake wakiltar su har zuwa lokacin da ka iya. Amma idan ka iya Allahu akbar, dole Allahu akbar ita zaka faɗa. Kamar mu da muke zuwa a masallacin nan, ba mu da wata kalma ba Allahu akbar ban ka faɗi wata kalma ba Allahu akbar ba, sallaka ba te ba, dan ka iya Allahu akbar. Duk cikin mu nan ba wanda bai iya Allahu akbar. Zaka ba ka da wata kalma da zaka faɗa sai Allahu akbar. Liqauli sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah ya ce miftahu salati ad-duhuru, mabudin sallah alwala da wankan janaba, ko wankan janaba ko alwala, ɗayansu shine mabudin sallah. Wata harimuha, abin da yake hana magana a sallah at-takbiru, kabbara. Wata haliluha, abin da zai baka dama ka yi hira ko kai wani abu daban, at-taslimu, sallama. Na huɗu, qira'atul fatiha, karanta fatiha. Fatiha dole ce a sallah, wannan shine ra'ayin jumhur. Amma kamar irin su Abu Hanifa, su suna ganin fatiha bata zama dole ba, dan Allah ya ce faqara ma ta yassara. Suna magana akan wanda yake sabon musulmi, ko kuma mutumin da ya manta bai karanta fatiha ba, ya karanta sura ko ya karanta wata aya, sai a ce faqara ma ta yassara min alquran, ba komai. Amma kamar mu da muke zuwa yanzu a masallacin nan, da wanda duk musulmi da ya tashi a cikin musulmi dole ya karanta fatiha. In bai karanta fatiha ba, sallarsa ba ta ba, inda shi kaɗai yake sallah. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta fatiha ba. Gaira annaha tasqudu anil ma'mumi, sai dai ita fatihar nan banda mamu, in liman kake bi sallah to wannan ba sai ka karanta fatiha ba. Wannan mas'ala ce da tun zamanin sahabbai ake saɓani a kanta, na cewar mamu dole ya karanta fatiha, irin su Abu Huraira da sauransu. Har ma Imamul Bukhari ya rubuta littafi akan wannan, su Shaukani suka rubuta, aka yi ta rubuce-rubucen littafi, kowa yana ƙoƙarin ya tabbatar da dole a karanta, a'a ba dole ne a karanta ba. Wani a ƙarshe ya rubuta Al-Imam fi Qira'ati Ummul Kitab, ya haɗo dukkan zantukan malamai gaba ɗaya. Amsa shine, in dai kana bin neman sallar magariba ka yi shiru, in kana bin sallar isha ka yi shiru, in kana bin sa sallar asuba ka yi shiru. Amma a zahar la'asar muhimmi ne ka karanta fatiha, amma in ba karanta fatiha ba, ba komai, shi yafi. Da aka gaira annaha tasqudu anil ma'mumi, sai dai an yafe wa mamu karanta fatiha idza jahara imamahu bil qira'ati, idan limamin sa yana karatu a fili. Izu domin innahu ma'amurin, an umarci shi mamu bil insati yayi shiru li qira'ati imamihi, dan ya ji karatun limaminsa. Bi qaulihi ta'ala, saboda faɗa Allah da ya ce wa idza quri'a alqur'anu, in ana karatun alqur'ani a sallah, fastami'u lahu, ku yi shiru ku ji, wa ansitu, ku ja bakin ku. Wasu kuma sun ja wannan aya a matsayin huɗuba, amma dai lalle a liman yana karatu ka yi shiru. Sai fa idan limamin nan yana nesa baka jiyo karatunsa, a zahar ba ita ake nufi ba, la'asar ba take, kamar asuba, kamar isha, kamar magariba, yana nesa baka jiyo karatunsa, kai kuma kana gudun kada wasu wasu ya dame ka, to karanta fatiha da sura dan kada ya zama da kayi shuru kana zancen zuci.
Wani ƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, fa iza kabbara al-imamu fa kabbiru, in liman ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, amma sai ya faɗa za ku faɗa. Wa iza qara'a fa ansitu, in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya fara karatu, ku yi shiru. Wa iza asara al-imam, idan liman ya yi shiru, fa qara'a al-ma'muma wujuban, in liman ya yi shiru kamar a sallah azhar, kamar la'asar, wajibi ne ka karanta Fatiha, ko a raka'a biyun ƙarshe na isha, ko raka'a ɗayan ƙarshe ta magariba. An ruku'u, shi ruku'u shine mutum ya ɗora hannayensa akan gwiwarsa, ya ɗan tunkuɗo gwiwar ɗan gaba kaɗan don bayansa ya yi balance. An fahimta? To an rafa minhu, masu 'yan ƙur'aniyun sai su zo suna wani lokaci su zo su ce ruku'u gaba, wani lokacin su sai su juda a gaba, saboda sun ruɗe sun kasa samun inda aya ta ce ruka'an da sujjadan da kuma sujudan, wasu judu ko warka'u. Da haka sai su rasa tunda me, tunda ba da karatu suke ba, da ka suke tafiya. Alhali yanda kowa yake sallah shine sallah daidai. Shi ma kafin ya zama ƙur'aniyun ai ba haka yake sallah ba, kuma bai taɓa ganin wani ya sallah ba irin wannan ba, sai da ya samu tasa fahimta. Kuma abin ban sha'awa, lokacin da suka yi ƙarfi daga 1900, sai ya zama na ba sa zama waje guda. In wannan yana tafiya da wani ya fahimta, sai ya warware abin da wannan ya faɗa, sai tafi. Ka ɗauki maganar Rashad Khalifa da littafinsu da ya rubuta na Turanci da wanda aka rubuta na Larabci, duk za a ga shi kansa da mutanensa ba sa tafiya daidai, ana ta samun saɓani. Saboda me? Saboda shi kansa ba wani malami ba ne, amma fahimtar ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa, sai ka riƙe ganin kamar shi ne akan daidai, duk duniya tana kan kuskure. To shi ma da mabiyansa suna saɓani kafin ya mutu. Bayan ya mutu shi ma suka dinga rarrabuwa. Saboda me? Saboda ba su fahimci hanya ɗaya ba.
Dama sun daɗe ne haka.
Sun daɗe, sun daɗe, musamman shahararsu da can sun ra'ayin sun tafi, amma daga 1900, daga lokacin suka yi ƙarfi har zuwa yanzu kuma.
To malam, mu a nan Najeriya ma ai ko kwanan ne muka san.
Daman ci akwai su, ba dama akwai su, sai dai ba sa fitowa ne sosai, sai a hankali. To kuma sai ya zama na suna samun abubuwa, kai dai a gode Allah. Arrafa'u minhu, ɗagowa daga ruku'u wajibi ne a sallah. Amma idan Allah ya mutum a baka a ruku'u, to kaga shi ba shi da ruku'u, sai dai niyya, don ba shi da ruku'u, tun da ma ruku'u yake tafiya. Arrafa'u minhu, ɗagowa daga ruku'u, liqaulihi alaihi salatu wasallam, dan manzo Allah ya ce lil musii salatahu, mutumin nan da baya yin sallah mai kyau. Kun san wannan mutumi bai iya sallah ba, amma kuma abin mamaki yana cikin musulmin farko, mutumin ƙauye ne. An fahimta? Bai iya sallah ba. Saboda mutane su dinga cewa wai a halin da muke ciki yanzu dole kowa ya zama mai ilimi. Wai gaya maka? Ka tafi ƙauyuka mana ka ga ikon Allah. Hatta a Saudi Arabia da kake gani akwai ƙauyukan da in ka je in wani aikata maka wata alkafira, sai ka ɗauka wato daga wani ƙauye ya taho wanda baka san sunansa ba. In gaya maka, har yanzu in ka je ka samu wani gungurmin jahilin, in yi maka wani jahilcin abin sai baka mamaki. Duk duniya ba inda ba jahili. Da haka ba za ka zo ka ce wai a'a, wai dole wai kowa ya zama mai ilimi ba, a'a. Saboda wani da yake can ƙauye yake nesa ba ma san me yake bari ma a ƙasashe irin namu. Duk duniya an ka shiga haka ne. To haka shi wannan gashi ina ya je yaƙin Badar, amma kuma ba shi bai iya sallah ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya ɗauka haka take. Kwakwalwarsa ba ta gaya masa cewa in ya zo Madina ya ga ana yi ba. Ko kuma kila bai zo ya zo na cikin tare da annabi na ta ƙauyen suna haka gona da waye. Da nan ya shigo cikin Madina ya zo yana kama sallah pap pap pap, ya zo ya ce assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam, amma baka sallah ba. Kuma ka sake sallah, ya koma ya sake, aka sake gyara masa. A ƙarshe ya ce ni fa ba zan iya fiye da wanda ka ga na yi ba, ka gaya mu. Annabi ya koya masa. Shekara ka nawa kana yi? Shekaru? Kuje shi kenan ka je ba komai. Kawai daga yau ka gyara ka ci gaba. Shi kenan. Saboda shi ilimi Ba a ko'ina ake samun ilimi. A birni ma za ka samu wanda ba shi da ilimi, haka kuma a ƙauye. To da haka shi wannan mutum bai iya sallah ba, annabi ya koya masa sallah, ya ce sun marka'a, ka yi ruku'u hatta ta ɗuma inna raki'an, sai ka nutsu a ruku'u. Ƙarancin nutsuwa a ruku'u, ka ce subhana rabbil azim sau ɗaya, shi ne mafi ƙanƙanta. In ka sa gwiwarka a hannu, mafi ƙanƙanta hannayenka su hau kan gwiwa, ko kuma ka yi durƙusan da inda za a jawo hannunka za su hau kan gwiwa, shi ne ruku'u. To mafi ƙanƙantar abin da za ka yi a ruku'u, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sau ɗaya tak, shi ne mafi ƙanƙantar abin da za ka faɗa a ruku'u. Amma idan za ka faɗi matsakaici, ka faɗa sau uku, liman kuma ya faɗa sau biyar. To sun marfa'a, sannan ka ɗago kanka hatta ta atadila ƙa'ima, har sai ka daidaita tsaye. Mafi ƙanƙanta shine ka miƙe kowa ya ganka a tsaye kyam. To da ka yi wannan, in ka koma ka tafi sujuda ba komai, amma ka tsaya ka nutsu sannan ka tafi, shi ya fi kyau. Na bakwai, as-sujudu, sujuda shine goshinka da hancinka su taɓa ƙasa. Na takwas, arrafa'u minhu, ɗagowa daga sujuda. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam lil musi'i salatahu, saboda annabi ya gaya mutumin can da bai iya sallah ba, ya ce sun masjud, sannan ka yi sujuda. Mafi ƙanƙanta daɗewarka a sujuda, subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Hatta ta ɗuma inna sajidan, har sai ka nutsu a sujuda. Matsakaici ka yi sau uku. Kaga ikon Allah, Imamu Malik radiyallahu anhu bai san cewa ana yin wannan tasbihin a ruku'u ba, bai sani ba har ya bar duniya. To kai ya za ka yi kenan in kana so ka ce wa karatu dole kowa sai ka ce waya za a yi ma a ce an jahilci kaza? Ga dai shi in dai a malanta dai ba a yi sa a fi shi ba ko, amma bai san cewa in aka yi ruku'u ana subhana rabbil azim ba, bai san ana subhana rabbil a'la ba, har ya gama rayuwarsa a duniya bai ga hadisin ba, bai sani ba. Kuma wannan bai rage masa daraja ba. Eh, bai sani ba. Da kan yi ruku'u Allah shi ya san me yake. An fahimta? Ilimi kogi ne, musamman a wancan lokaci da abubuwa suke ba irin yanzu da littattafan duniya gaba ɗaya an zo an ajiye su ba. Har ma wani akaran bana shi kawai sai ga kamar ya zama malami da kwamfuta da intanet. Wannan ba zai baka sa'a ba, saboda shi ilimi da koyansa ake yi.
Malam, ba an ce ɗalibin laifi ba ne?
Na?
Shi Imam Malik ba an ce ɗalibi ne
Ba ɗalibin Laisu ba ne, abokin Laisu bin Sa'ad ne.
Amma shi sauransu ne.
Na?
Shi sauransu da laifi bai san.
Ah, to ba Allah ba ne? Ah, to. Ai wannan ina gwada maka cewa ilimi daga Allah yake. Kawai babu gazawa akan wannan. Wanda ba shi da lissafi ne sai ga kamar gazawa ce, ba gazawa ba ce. Amma ka san ilimi ne daga Allah yake. A matsayin irin nasa, in aka zo ka ce da haka sai kai mamaki. Amma ba gazawa ba ce. Saboda a wancan lokaci ilimi bai fantsama kamar yadda ya fantsama a duniya yanzu ba. Yanzu gashi ya fantsama ma ba hankali ba tarbiyya. Yanzu ko da can malamanmu da ba ruwansu da irin waɗannan abin na duniya, tarbiyya tana nan. Amma yanzu ga ilimin da yawa ba tarbiyya, da ba ilimin da yawa kuma akwai tarbiyya. Za ka gani?
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
To, don haka sun marfa'a, sannan ka ɗago hatta ta ɗuma inna jalisan, har sai ka nutsu a zaune. Wani ƙaunihi ta'ala, na faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal lazina amanu ruk'u wasjudu, ku da kuka yi imani in kuka zo sallah ku yi ruku'u kuma ku yi sujuda. Na tara, addumani na nutsuwa fin ruku'i, a ruku'u, wasu sujudi da sujuda, wal qiyami da a tsaye, wal julusu da a zaune. Da kauli sallallahu alaihi wasallam, don manzo Allah ya faɗa lil musii salatahu, ga wanda yake sallarsa ba daidai ba. Ka dubi Ibn Abbas, kaga sahabi ne, sai da ya rage shekara 3 Ko shekara 7 ya bar duniya ya san ana karatu a zahar da la'asar? Eh, bai sani ba. Ba a zahar da la'asar baya karatu, saboda ba a yi, shi a wurinsa ba a yi. Kaga dai malamin duniya ne, amma sai da rage shekara 3 ko 7 ko 10 sannan ya san ana yin karatu a sallah a zahar da la'asar, bayan ya shekara 80. An fahimta? An gane? To wani abin an gaya maka sai ka rasa inda ka sa kanka, in ba ka tsaya ka fahimci haka Allah tsarin sai ke ba. To wata rana a SAS ana musabaka, akwai wani yanzu limami ne a wani gari, ba zan faɗi sunan garin ba, limamin juma'a ne a garin sarki ne ma. To aka zo ana musabaka a SAS, hafizin ƙur'ani ne lafiyayye. Sai aka ce to kai na za ka yi? Sai ce shi a izu 60 yake. Sai aka ce ara aitar lazi, kawai sai yake jin wai shi za a duba a ce ara aitar lazi. To sai kasa karanta ta. Iya inda aka ce ara aitar lazi din ne, shi ma iya nan ya tsaya ara aitar lazi, ya kasa gaba. Haka aka danna masa jan galura nan da ake danna jan kwan nan, ya faɗi. Ana ce da shi me ka ice? Ai shi dan izu 60 ne. Sai kawai aka ce ara aitar lazi, kawai sai ji cewa wai shi matsayinsa ma an ma raina shi ma, wai shi za a duba a ce da shi ara aitar lazi. Kuma ta ƙiwa ya juyin duniyan nan aka sake da shi ara aitar lazi yuka zo bidin, shi ma ya ce ara aitar lazi yuka zo bidin din. Allah ya ƙi ya ba shi dama ya ƙarasa gaban, har da ta ƙi zuwa a ta ɗauke. Da ka bar wa Allah aikinsa, shi ne kammalalle kawai. Da ka in yi so ya gajiyar da kai, zai gajiyar da kai. Kana ji kana gani sai ya gajiyar da kai, ko baka yi saka komai ba. Saboda me? Saboda kamalarsa.
Kada makalla kamar kuma mutumin da zai ce dole sai an karanta Qur'ani kamar yadda ya sani, kuma yanzu ya za a yi masu karanta Qur'ani ba kamar yadda ya sani ba, ya za su kenan?
Ka ga karatun Alkur'ani an gina shi ne akan talaki.
Na.
Ce kai ma da ka tashi a yi makaranta allo ko baka yi ba?
Na yi.
To me yasa baka koya kai kaɗai ba?
Na.
Me yasa baka yi karatun Qur'ani kai kaɗai ba?
A dama sai malam ya gaya mu.
To a shi kenan, da aka Qur'ani an gina shi ne akan talaki. Mala'ika Jibrilu shi ya koya wa annabi, annabi ya koya wa sahabbai. Shi Qur'ani da kake kallo ba za ka karanta shi ba sai a wajen malami. In ka je ka ce za ka koya kai kaɗai, duk inda ka kai da iya shi sai ya tona ka. Saboda me? Saboda ba wajen malami ya koya ba. Yayin da ka zo ka ce mutum na gigiwa, ka ce me ya raumu ko ishimami, ya sai dai ka haƙura ka ƙyale shi, sai su Malam Mustapha su ne za su yi bayani. Da ka Ƙur'ani akan talaki aka gina shi, koya aka ce a yi.
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
Yau abin da kake cewa wai yana magana wai mutane za su ce wasu an karanta Ƙur'ani yadda suke so, ai shi ne daidai. Lokacin da Malam Hayola a Kaduna, limamin masallacin Sultan Bello, aka zo aka ce ya kamata a koya mutane karatun Ƙur'ani, yake shiga radiyon Kaduna yana yi, ake masa dariya saboda jahilci ne, ba a sani ba. Amma yanzu ba gashi kuma ana yi ba, yau da gobe. Amma a da can gani ake yi kamar ba daidai, wannan ya zo da tsirfa da karambani. Haka rayuwa take. To Ƙur'ani an gina shi ne akan tallaki, Malam Abubakar.
Ana gabata malam, limamai da suke wala rani da wala fari na.
To wannan kuma wala ralina wala lalina, shi kuma ga mutum ya je garin karambani ce wala dali ne, shi kuma ya sa shi ko haka, shi kuma ya tashi daga bai ce wala rali ne ba, ba sakwaci da bakano ba su da da sai sun koya. Da haka idan liman ya ce wala lalina ko wala ralina, ba za a ce sallarsa ba ce ba, sallarsa ta yi, sai dai a ce yana da kyau ya koya. Amma idan aka koma wajen su Malam Jazari, irin su Malam Mustapha da su suka ce irin wannan ma ba za a bi sallah ba, mu za mu ci a bi sallah saboda mu yan sauƙi ne. Ah, da gaskiya ne, shi Malam Jazari yana ganin irin wannan ba za a bi sallah ba, a tunda dai shi kaɗan ya sallah ta yi, a ce kenan za ka ta yi. Wannan waye wannan sai ka bar malamai.
Da haka waɗannan limaman duk sallarsu ta yi a ƙauye, haka ma a birni. Yauwa. Kawai in an samu dama a iya karatun a gyara shi, daman shi ne daidai. Amma idan mutum bai koya ya karatu ba, sai a yi masa afuwa, don ba ka zo ka haifar da fitina sabuwa ba, ba zai gyaru ba. Ah, yanzu ka je fada ka ce dole sai mutanen fada kowa ya yi abin da ake so, ai ka zo da kuskure, ka zo da laifi. Sai dai kamar kowa ya abin da ya iya. Ka fahimta? Ko ka je ƙauye ka samu wani limamin ƙauye ka zo ka ce sai yayin da yake kake so, ai ka zo da laifi, saboda ba aikinsu ba ne. Ka fahimta? To annabi ya ce da wanda yake bai iya sallah ba, ka nutsu hatta ta ɗuma innar, har sai ka nutsu. Zakar lahu zalika, annabi wa annabi wannan mutumi magana fin ruku'i, a wajen ruku'u, wasu sujudu da sujuda, wal julusu da wajen zama, wa zakar lahu itidala, kuma ya ce ka daidaita fil qiyama tsaye. Wa haqiqatu dimaninati, ko wa haqiqatu dimaninatu kai, haƙiƙanin nutsuwa a sallah, an yamkusa raki'u, in mutum ya ruku'u ya nutsu a cikin ruku'u, wa sajid, haka mutum ya sujuda ya nutsu a sujuda, wal jalisu, in mutum ya zauna ya nutsu a zaune, awul qa'im, a tsaye ne a ganka kyam a tsaye. Ana cewa Abdullahi bin Zubair in ya tsaya a tsaye sai tantabarin masallacin Makka su hau kansa su ɗauka dutse ne, wani akan kansa, wani akan kafaɗarsa, ko in ya ruku'u haka haka irin su Ibn Qayyim. Ba da istiqrar a'da'ihi, bayan kowace gaba ta koma inda take, zamanan ya zamana ka ɗan ɗau lokaci, bi qadar ma ya ƙulu, gwargwadon ka ce subhana rabbiyal azim marratan wahidatan, sau ɗaya tak a ruku'u, subhana rabbiyal a'la sau ɗaya tak a sujuda. Wannan shine mafi kankantar abin da zaka yi. Wa ma za da ala hazal qadaru, amma ka yi fiye da ɗaya, fa huwa sunnatun, wannan sunna ne, ba dole ba ne. Assalamu, sai sallama. Aljulusu lissalam, yin sallama a zaune, kada ka yi ta a tsaye. Sai fa idan kana shirin cewa assalamu alaikum wani ya tankaɗa ka, to kaga wannan ka ce alaikum, wannan ba komai dan bayin ka ba ne. Fala ya kharuju min salati bi ghairi salami, mutum ba zai fita daga sallah ba dole sai da sallama. Wala yusallimu, mutum kuma ba zai yi sallama ba illa wa huwa jalisun, sai a zaune. Da kaulihi alaihi salatu wassalam, dan fadar manzo Allah da ya ce wata halilu har taslimu, in ka shiga sallah abin da zai zo ƙarshen sallah shine ka ce assalamu alaikum. Na 12, at-tartibu bainal arkani, kowane aiki ya biyo dan uwansa. Fala ya qara'ul fatihata, ba za ka karanta fatiha ba qabla takbiratul ihram, alhali ba kai kabbara harama ba. Wala yasjudu, ba za ka je sujuda ba qabla an yarka, alhali ba ka yi ruku'u ba. Iz hay'atu salati, domin tsarin sallah hufizat, an haddace shi alar rasul sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda dai muke sallan nan haka za ka yi, ba wani bambanci. Wa ilmuha wa allamaha sahaba, kuma annabi ya karantar da sahabbai. Da haka shi yasa addini dirar da wani mutum ya zo da son zuciya to ya faɗi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya rayu. Bayan ya bar duniya ya tare gidan rahama, sahabbai ya bari, su kuma suka karantar da wani suka rayu da su, su kuma suka tafi, waɗanda suka karantar su kuma suka karantar da bayansu. Haka aka ɗauko har muka ɗauka. Da haka idan wani mutum ranar tsaka ya zo ce ba haka tsari yake ga yadda yake, sai a tambaye shi daga yaushe, yaya sahabbai suka yi, ko kuma daga kan annabi kai kayi zamani da annabi balle ka gaya mana yadda ake yi. Naka ba haka ba ne. Naka tsarin yadda ake sallah haka ake tafiya. Wata rana wani malamai suna faɗa, wani malami yana so ya ɓata wani malami a gaban sarki, ana rigima tsakanin Hanafawa da Shafi'iyya ko Hambaliya ko Malikiya. Sai shi wannan malami ce, ranka ya daɗe, wannan mutumin fa da kake kallo, ka ko sai da suke sallar su? Yace a'a. Sai tashi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ce wannan musulmi ne ke wani to haka ne suke yin sallah, dan ya bata shi. Dan Hanafa su suna ganin sallah mafi kankantar ta kamar da muka faɗa ɗin nan, ruku'u ɗaya, tasbihi ɗaya, sujuda tasbihi ɗaya.
To wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yanda kuka ga ina yi. To amma yadda aka ga annabi na sallah kala biyu ne. Akwai wanda ya yi a matsayin koyar da mutane, akwai wanda ya kuma a ƙarshen rayuwarsa. To yadda ya yi sallah a ƙarshen rayuwarsa shine daidai, ba wanda ya yi kafin ƙarshen rayuwarsa ba. Saboda kafin ƙarshen rayuwarsa ya yi ta salo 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 saboda tarbiyyantar da mutane. Shi yasa kamar yadda Ibn Abdulbar yake faɗa a cikin Al-Istizkar, in za ka yi sallah ka yi yadda manyan sahabbai suka yi. Amma idan ka ɗauki Sifatu Salatin Nabi na Albani, wannan shi ba yana tara maka ruwayu ne yadda annabi ya sallah, amma ba ya tace maka irin yadda annabi ya sallah ba ne. Da haka shi sa za ka ga mutane wanda ya kwaso wannan layi, wanda ya kwaso wannan layi, saboda ya ɗauka abin da ya gani a wannan littafi gaba ɗaya haka annabi, haka annabi, amma ba haka ne tsarin da ya tafi ina yi ba. To zaka fala ya juzu taqdimu mutaakhirun fiha, duk aikin da daga baya ake yin sa ka zo ka yi shi da farko ba kai daidai ba. In kai ruku'u kafin ka tsaya ba kai daidai ba. In kai sujuda kafin kai ruku'u ba kai daidai ba. Wala ta'khirul mutaqaddimu, haka kuma idan wanda ya kamata ka fare ka ƙi kai wanda sai daga baya za a yi shi, shi ma bai daidai ba. Wa illa in ba kai sallah a tsaren da muke sallah ba, ba dalatis salatu, sallah ta ɓaci. Alhamdulillah. Umu salam. Wai aiki sabo na yi. Na'am? To. Bai kyauta ba, bai kyauta ba, bai kyauta ba. Na'am? Eh. Ai ba na biyowa. Na'am? Wanda ya rayu a ƙauye. Ƙwarai kuwa. Wanda duk ya rayu a ƙauye, iya iliminsa da shi Allah zai masa hukunci. Kawai. Wanda ya To, abin da aka fi sani shine mutum ya haƙura sai ya gama sallah su ne ce sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya faɗa Allah sallah ba komai, kamar yadda mai ahli ya faɗa sallarsa ba ta ɓaci ba. Amma ya bari sai an gama sallah sannan ya yi, shi kenan ko yana tsoron mantuwa sai ya yi. Bai ji sosai ba kuma nan ƙarshe. Kun masa ƙarin da yake so. Na? Kuka me? Eh. Eh, eh, eh. Kun yi daidai. A shi ne kasuwar dama. A to, baka san a cikin gari akwai wani mutum in yana sai da kayansa, in ya ga mutane sun masa yawa a kanti ana siyayya, sai ya rufe kantin ya tafi sabon gari. Ya binciko ko lafi ko sun ji farashi ya kana za a zo a sai kayansa. Sai in ya je kasuwa sabon gari ji an ce farashi ya karu, shi ma sai ya zo ya gyara farashi. Ya daidai. Na? Yau, na? Kwarai kuwa. Na? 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 Eh. An kawo me? Dukhulul waqti. Na? Sun sa shi a? Eh, sababi. Tarkul kalam? Ai nan ana magana ne akan musulmi kamar kai.
Sai an gaya maka ba a magana a sallah? Ai wannan littafin yana zance ne da musulmi waɗanda dama suna kan musulunci, ba yana magana kan sabon shiga musulunci ba ne. Kuma da aka ce lokaci shiga lokaci shine sababinta, ah to shi kenan, in lokacin bai shiga ba ta yi. Ba shi sa Imam Maliku ya fara da lokacin sallah ba a Muwaɗɗa? Babu, babu. Kowa ya da ai abin da ne salo ne na magana, kowa da abin da yake kalla. Misali yanzu shi Imam Maliku ba ya ga lokacin sallah ne muhimmi ba, wani kuma ya sa alwala. Ka gane? Wani sallar kanta ya fara da ita. Inda ka shi kenan. To, akwai mai azuman iya, to ya sami certificate na tabbacin yin jami'arsa da yake yi a Zogarawa. To alhamdulillahi an bayi certificate, an tabbatar da cewa universitinsa ya je ya yi kayansa. Za ka muna fata Allah ya sa albarka a ciki, ya sa alheri, ya kaɗa duk wani sharri da fitina a cikinta, ya kuma amfani waɗanda suka yi karatu a ciki, shi kuma ya amfani rayuwarsa da shi, da shi da zuriyarsa, kuma Allah ya kare duk wani sharri. Su kuma irin su iya rano da ragowar su suke hanya, Allah ya sa su ma su dace. Su kuma irin su Kawu su Mela da su Khadija University da sauransu, su kuma Allah ya sa albarka a nasu. Mu kuma Allah ya mu ma ya taimaki namu rayuwar da abin da ya dace da mu, wanda muke so. Yawwa, ko ba haka ba? Ah, ya gaskiya ne, kowa da abin da yake so ai ko? To, Allah ya yi wa Sheikh Nasir Muhammad Nasir, limamin waje wanda ake cewa Wazirin Murabus, rasuwa. Muna fata yadda yake son Allah da Annabi, Allah ya so shi ya kuma ba shi firdausul a'ala. Ayyukansa na gari Allah ya ba shi lada mafi girma a kansu, kurakuransa Allah ya canza su ga lada. A da can shekara 40, 50 da suka shige, za a ce lokacin da yake a farin Juma'a a Radiyon Kano ƙarfe 7 zuwa 8, ya yi gudunmuwa babba wajen isar da saƙon Allah da karantar da mutane addini, da nuna musu girman Allah, da nuna musu girman addini, da nuna musu girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yayi aiki mai yawan gaske a waɗancan shekaru 50 da suka shige a Radiyon Kano, ina a farin Juma'a ƙarfe 7 zuwa 8 duk Juma'a. To muna fata wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya karɓe shi, kuma dukkan ayyukansa na gari Allah ya ba shi da mafi girma a kansu, kurakuransa Allah ya canza su ga lada. Alhaji Ali Makwarari, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma mahaifiyar Awalu Hamza Rimin Gado, Allah ya gafarta mata. Akwai Alhaji Gali Muhammad, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Tijjani Ibrahim na Baba Kura, former Auditor General na Kano State, Allah ya gafarta masa. Akwai kanwar Malam Idris Tanko, Allah ya gafarta masa. Maka kullum sai an mutu a gidanku ne? Subhanallah. Allah ya kiyaye kai, kuma Allah ya kiyaye ka. Amen. Ma Rabi Inuwa, Allah ya gafarta masa. Alhaji Sani Dahiru SDY, Allah ya gafarta masa. Sannan kuma kawun Barista Jamilu Shehu, Allah ya gafarta masa. Malam Yusuf Kabara, Allah ya gafarta masa. Matar Malam Imamu Dan Maliki, Allah ya gafarta mata. Hajiya Lade Audu Bako, Allah ya gafarta mata. Alhaji Rabi, Hajiya Rabi Alhaji Aminu Hassan Ɗantata, Allah ya gafarta mata. Malam Bafa Aminu, Allah ya gafarta masa. Alhaji Bello Shehu Sitatima, Allah ya gafarta masa. Alhaji Sule Garba wakili na Mahabubu, Allah ya gafarta masa. Mahmud Abdullahi Bayero da shi da yan uwansa da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Malam Ado Kafinta, Allah ya gafarta masa. Alhaji Bello Ado Tudun Wuzurci, Allah ya gafarta masa. Rijistara na BUK Dr. Jamilu, Allah ya gafarta masa. Alhaji Bashir Mai Turare, kanin abin nan gado da masu, Allah ya gafarta masa. Malam Musa Gwadabi, Allah ya gafarta masa. Mahaifiyar Mika'ilu Wahid Motors, kai Kalamu Wahid dai ko mai Kalamu Wahid, Allah ya gafarta mata. Mahaifiyar Alhaji Ali Darmanawa, wanda yake abokin Sanata Barau Jibrin, Allah ya gafarta masa. Matar Alhaji Ubaringim, Allah ya gafarta mata. Hajiya Khadija Malam Isa Galadanci, Allah ya gafarta mata. Alhaji Ali Bunawa, Allah ya gafarta masa. Alhaji Muhammad Chado, Allah ya gafarta masa. Mahaifiyar Mutawalle Bade, Allah ya gafarta mata. Alhaji Muhammad Nasarawa, Allah ya gafarta masa. Malam Honorable Kabir Mukhtar, Allah ya gafarta masa. Sannan Alhaji Nura Damas, Allah ya gafarta masa. AA Rano, iyalansu kuma Allah ya sa albarka a abinsu da su da azumin. Sannan akwai mata Alhaji Ino mai ita ma ɗaya daga cikin iyalinsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Akwai wakilin Arewa, shi ma Allah ya gafarta masa. Akwai Hajiya Daso, Allah ya gafarta mata. To Allah mu kuma na to kuma akwai matan Malam Musa Larabawa ya rasu, Allah ya gafarta masa, na Haruna. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.